أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar. Yau muna 11 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yassare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a dukkanin kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci mai albarka da ke unguwar Alnazo, gida Alhaji Baba Majalisa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 34, faɗin Allah ta'ala: "Walaƙad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin." Yau da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ila za mu karkare bayani kanta, sai kuma mu shiga cikin aya ta gaba, faɗin Allah ta'ala: "Wa in kana kabura alayka iradu." Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda muke zama saboda Allah Tabaraka wa ta'ala a watan Ramadan, da mu da ku baki ɗaya, Allah ya samu cikin wanda za a karɓi azumin su da kiyamar lailin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu na cikin wanda za a yi wa rahama da gafara. Allah ya samu na cikin wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sa aljannatul firdaus al'ala ta zama to ita ce makomar mu. Kafin mu shiga karatu yau, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu amsa tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, mai tambayar yake cewa bayan gaisuwa da fatan alkhairi, yayi bayani mai yawa, Allah ya saka masa da alkhairi da duk addu'o'in da ya kuma Allah ya karɓa. Yace wai shin ya halitta idan mutum yana cikin nafila sai liman aka tada sallar farilla? Ma'ana tambayar ce zan ba da. Sai ya halitta, ma'ana idan aka tada sallar farilla ya yanke nafila domin ya shiga farilla? Amsa akan wannan tambaya, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine idan kana sallar nafila sai ya zamanto an tada sallar farilla, ko kuma an fara kabbara, an gane ko, an fara tada ikama, to abin da ke sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya yanke wannan nafilar da yake kai tsaye domin ya shiga farilla. Ba dan komi ba, ma'ana yin hakan da zai yi, Allah zai ba shi lada. Ba ya riga ya yi niyya ya fara ba, to ya samu ladan fara wanda ya yi, kenan sai ya shiga cikin farilla. Asali a nan hadisi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba." Idan aka riga aka tada sallah ta farilla, to ba wata sallah sai ita ta farilla. Kenan kaga abin da hadisi yake nufi kai tsaye, abin da ke wajibi akan mutum shine kai tsaye ya yanke, ma'ana hukuncin nafila ya yanke, sai ya shirin shiga cikin sallah. To shi kuma a cikin sallah babban abin da ake buƙata na ka samu farilla cikakka shine ka samu mai takbiratul ihram. To samun takbiratul ihram da kwaɗayi akan samun takbiratul ihram ya fi wannan nafilar da kake. To shi yasa a nan malamai sai suka ba da hukunci guda biyu. Malamanmu na Shafi'iyya da malaman Hanabila sai suka tafi akan cewa, ma'ana idan har ya zamanto limami ya zo masallaci, to a nan an baka zaɓi guda biyu: in ma ka yanke sallar ka kai tsaye, in ma kuma ka samu kai me ka cika a taƙaice, an gane ko? Ma'ana sai ka takaita yadda dai kabbara harama ba za ta yi ba, me ba za ta kuce wa. Kenan ga kafin a ida ta da iqama, a dawo limami a daidaita sabu da sauransu, kafin a yi takbiratul ihram ka sallame, kai ma ka samu takbiratul ihram. Suka ce ko kuma ka yanke. To amma wanne yafi? Suka ce alqat'u afdal, ka yanke shi ne abin da yafi.
Kenan dai da haka anan shine malamai sun ba da amsa. Magana ta biyu shine cewa idan har ka kasance yadda al'amari yake, in kana raka farko aka zo limami ya shigo aka fara tada sallah, kawai ka yanki. An gane ko? Farkon sallah kenan. Idan kana tsakiyar sallah, ka riga ka yi raka'a ɗaya, kila ta biyu yanzu nan ka taso, to ba mamaki yanzu nan za ta da iqama kuma kabbara harama ta kubuce maka, shi ma nan ka yanke. Amma idan har ka yi raka'a guda ɗaya, ka kulla raka'a, ka zo raka'a ta biyu, har kila ma a raka'a ta biyu har ka yi ruku'u ka ɗago, ko kuma har ma ka ta yi cikin sujada, to ana abin da ke hukuncin ka, ka cika sallah. An gane ko? Ma'ana sai ka cika sallah a taƙaice yadda zaka riski me kabbar harama. Mu ko malaman malikiya ma abin da suke gani, in dai ka riga ka kulla raka'a, to yi ƙoƙari ka ciko wata, amma a taƙaice dai kafin ka samu ne kakka dai rasa takbiratul ihram. Kenan da haka anan ya kamata a fahimta, akwai wanda koda yana raka'a ta biyun ya yi ruku'un ya dago, kawai limami ya zo sai ya yanki, wanda wannan ɗan lokacin bai wuce sakan kaɗan ba ya yi da yin sujada sai ya tahiya ya sallame ya riski limami. Kenan ya kamata a kula da wannan. Amma yanzu ne ka baka kabarta liman ya shigo, to abin da ke sunna kanka shine ka yanke. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine masani. To sai tambayarsa ta biyu. Tambayarsa ta biyu shi ma a dunkule, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, yake cewa shin wai malam, menene ladan mutumin da ya ba mutum sahur? An gane ko? Wanda ya taimaka ma wani da sahur, abincin sahur. Kuma menene bambanci tsakanin abincin sahur da ya bada da kuma abin da ya shafi abinci wanda yake na buɗe baki? Dukkan su ayyuka ne masu farala. An gane ko? Ma'ana da ba da sahur da ba da buɗe baki, kowanne abu ne mai fadala wanda an yi za a samu lada, kuma kowanne yana da fadala. Sai dai kawai abin da ya bayyana ƙarara, gabatar da buɗe baki yana da maziya khasa. An gane ko? Kuma ya fi fitarwa fili ƙarara a shari'ar musulunci, kuma shine nassosi zahiri suka zo suka yi magana a kan shi. Ba da abinci na me? Ba da abinci na buɗe baki. Ma'ana muna da hadisai da dama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman falahu ajruhu min ghairi an yanqusa min ajri sa'imi shay'a. Wanda ya ciyar da mai azumi yana da lada irin na wannan mai azumin ba tare da ya riƙe komai daga cikin ladansa ba. To amma kaga tare da haka wannan sai yake nuna mana cewa lallai fadala ta ciyar da abinci wanda yake na buɗe baki shine nasi ya zo zahiri a kan shi ya nuna fadala, tare da cewa kuma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna albarka kuma ta sahur, hamma inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, an gane ko, alal mutasahhirin. To kaga ka ba da abinci ga mutumin da Allah da mala'ikunsa ma suna yi masa salati, to kaga abin da yake da fadala ƙwarai da gaske. A taƙaice dai dukkanin wayannan abubuwan suna da fadala baki ɗaya. Ma'ana kada mu yi ihmalin abin da ya zo nassi zahiri, adadin nassoshi shine akan ciyar da buɗe baki. Ma'ana musamman irin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya ciyar, man fattara sa'iman ala ta'amin aw sharabin sallata alaihi almala'ikatu fi sa'ati shahri Ramadan wa salla alaihi Jibril Lailatul Qadr. Hadisin da manzo Allah yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku su yi masa addu'a a dukkan dararen Ramadana. Idan kuma ya kasance da lailatul qadari, sai a sa ogan gaba ɗaya, shine shugaban mala'iku, mala'ika Jibrilu, shi kuma ya tashi yi ma mutum addu'a. Idan da haka nassoshi zahiri sun fi ƙarfafa akan ciyar da abinci wanda yake na buɗe baki, amma kuma kada a yi ihmalin ciyar da bayan Allah abinci wanda yake na sahur, saboda in ka ba mutum sahur, ka ba shi abinci ne ya ci dan ya biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ka sa shi farin ciki, kuma a lokaci mai albarka, lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake saukowa, saukowa da ta dace da girman shi. Sannan ka ga da haka kai ma ka yi musharaka da shi a cikin wannan albarka. Da haka dai a dunkule dukkan abubuwan guda biyu ayyuka ne wanda suke na alkhairi masu girma. Kawai abin da zai koma waye hilada shine wanda ya kyautata niyya. An gane ko? Wanda ya hilada, wanda ya fi kyautata niyya, wanda ya fi kyautata niyya wajen ciyar da mai azumi buɗe baki, ko kuma wanda ya fi kyautata niyya wajen ciyar da mai sahur kenan buɗe baki. Da haka babban abin da zai koma gaba ɗaya kawai shine wajen kyakkyawan niyya. Babban abin da muke fata, Allah subhanahu wataala ya sa duk abin da za mu yi mu yi saboda shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya karɓi ibadodin mu baki ɗaya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kafin shiga cikin karatu, kamar da na faɗa dangane da karatuttuka, wasu sukan tambaya tunda aka yi bayani na ranar farko cewa an zo za a ƙara yin bayani. Mun ce karatun nan da muke gabatarwa a nan tare da ku a masallaci, radiyo ɗaya ne ke sa shi a nan cikin garin Maradi, shine radiyo wanda yake na Nagarta. Saboda radiyon Nagarta daga ƙarfe 6 kai tsaye bayan an kammala karatu kenan zuwa ƙarfe 7, 6 zuwa 7, daidai kusan lokacin da ake shan ruwa.
Saboda radiyon amma bana sun yi wani tsari sakamakon irin abubuwa da suke zuwa ba daidai ba, ana ta aika karatu a rikice, sai suka ce to za su mai da watan Shawwal, an gane ko, dan a rayar da shi. Ma'ana duk malamai yanzu kowa ya tara karatun shi, duk wanda aka saba sa karatun sa a can, idan watan Ramadana ya kare, 1 ga Shawwal, ran sallah kenan ko washe garin sallah kenan, kai tsaye za su fara sa karatuttukan. Ma'ana kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin sai mu faɗa ma mutane lokutan da za su taru karatun, ko da ma cikin gari ne mutane za su shi. Amma abin da ya shayi talabijin, mun ce akwai tele da aka saba sa karatu ko TV da aka saba sa karatu, akwai Sunna TV EKS. Bana da dama suna ganin cewa ba sa ganin karatu a EKS. EKS ɗin ne sun samu jarrabawa kenan, don haka dai a yanzu suna tsaye ba sa aiki sai idan TV ya dawo. Kamar yadda muka sani, wayannan TV bukan ɗaukar nauyin su abu ne da yake da wahala. Duk watan Allah, ba shekara ba, sai sun zuba kuɗi miliyan 1 da wani abu na sefa kawai akan abin da ake zuba ma wannan harkar internet, harkar satellite, me ake cewa, menene yawa, satellite kenan. Harkar satellite kenan sai an zuba kuɗi mai yawa da ya kai kusan kimar sefa miliyan 1.5 duk watan Allah. Shi yasa ɗaukar nauyin TV abu ne mai wahala. Shi yasa sai ga TV ta fara kai tsaye kuma sai ta liƙe. Kaga ko da Sunna TV kin nan na Nigeria misali, Al'um, wanda ita aka fi sani ta fi shahara, kaga ai suna fara wani lokaci su tafi, wani lokaci su dawo. Kusan dai yanzu duk irin ma masu bada gudunmuwar abin ya kasa, abin ya yi kasa, saboda al'ummar mu bata waye ba, musamman ma mu a nan yankin Nijar ba a waye ba da ɗaukar nauyin malami a zuba mashi kuɗi domin ya yi karatu a cikin wani TV ko a cikin wani radiyo. Na taɓa faɗa, ina ji a nan wajen karatu, na ce duk malaman da kuke ji suna karatu a gidan radiyo kan nan na Maraɗi, mafiya yawansu wallahi su ne suke biya aljihunsu. Malami ya yi karatu kuma ya biya kuɗi domin a sa haida mutane su gara saurara. To galibi gaskiya muna da ƙasa a gwiwa kila zan ce akan wannan ɓangare, wanda amma alhamdulillah ana sa ran sakamakon yadda mutane suke ƙara samun wayewa ta addini, nan gaba abin zai canza. Shi yasa za ka samu da duk jihar nan gaba ɗaya, duk ba jihar Maraɗi da faɗinta gaba ɗaya, da ba malamin da ake sa karatu sai karatun nan masallaci. Amma kaga bana alhamdulillah an fara samu wasu daga cikin malamai an fara ɗaukar nauyin karatunsu. To yau da gobe muna sa ran abin ya ƙara ci gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda duk wanda ya saurari wannan karatun a duk inda yake a kowace ƙasa, tunda duniya ce gaba ɗaya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara ya samu shari'a ko ya aiki da wani abin da ya ji, to fa kai zaka yi tarayya da shi a cikin lada. Kenan abin da yake mai dumbin falala kenan. Da haka insha Allah karatunmu da muke gabatarwa na watan Ramadan, akwai Hausa Bakwai wanda ga wakilin sa nan Mala Aliyu, duk kullun da safe ƙarfe 6 bayan sallah asuba, daga 6 zuwa 7, daga 6 zuwa 7. Saboda sakamakon duk mun kama lokuta ne a ƙwararren lokaci. Bayan shi akwai Sunna TV ta Kano, wanda shi wannan saboda program ne dai aka yi na shekara, shi yasa muka yarda da matsayin lokacin da muka samu, saboda ba mu yi magana ba sai a ƙwararren lokaci. Da haka suna sa karatun ne cikin dare wanda kowa yana bacci, saboda tun daga ƙarfe 4 na asuba har zuwa kuma 4 na asuba ya dawo, kowane lokaci da mutane. Kenan da haka ana sa karatun ne daga ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 na dare. To amma tun da akwai wancan na sati-sati na Asabar da Ladi za su ci gaba da sawa har zuwa ƙarshen shekara baki ɗaya, to sai muka amince sai abin ya tafi a haka. Kenan yanzu ƙarfe 2 na dare ne zuwa ƙarfe 3, amma Hausa Bakwai ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7. Akwai tele ta cikin gida, shine Canal Tuba, su kuma suna sa karatun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10, wanda da dama daga cikin 'yan masallaci na sun ce suna mutaba. To sannan kuma bayan haka sai Albani TV. Albani TV su kuma suna sa karatun daga ƙarfe 4 na yamma, wanda shi da wahala, ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5. To ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 mu muna nan masallaci muna karatu. To sai program kinmu da muke na Arewa 24 tare da sauran malaman Najeriya wanda ake yi kafin Ramadan, su kuma a yau duk wanda ya tarba ƙarfe 7, ƙarfe 7 na yamma kenan bayan magriba, 7 zuwa 8, 7 zuwa 8. To amma shi ba kullum ba ne ba, ina ji rane ku rane ku ne, amma dai yau program ɗin da zai kasance shine daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 wanda yake na yamma. To wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala shine guraren da karatun yake gudana. Kuma kamar yadda muka faɗi, kowa tana buɗe ga duk wanda yake da dama ta ya ɗauki nauyi. Kenan kowa tana buɗe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Fatan mu wannan asusu wanda yake na marayu da yake ta tafiya kuma mutane suke ba da gudunmuwa, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Haka shi ma majalin kuma ɗaukar nauyin karatun yana buɗe ga dukkan wanda yake da iko. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ba da iko dukkan mu yi tarayya cikin lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Gashi mun zo mun kare da taimakon Allah goman farko na Ramadan. To yadda cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala muka kare goman farko na Ramadan, Gashi yanzu mun shigo goma ta biyu. Wannan al'amari ne da za mu ƙara ma Allah subhanahu wataala godiya akan haka. To fa goman nan ta biyu, kamar yadda na faɗa a jiya, goma ce wadda take mai tsada ƙwarai da gaske. Kun ga nahnu ummatun, an gane ko, wasafa, al'umma ce mafificiya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. To ita ma kuma wannan al-ashrul wusta, an gane ko, goma ce wadda take mafificiya, ko kace goman tsakiya. Shi yasa mun ma sai ka ji ana cewa al'umma tsaka tsakiya, an gane ko, saboda manzo Allah ya ce khairul umuri awsatuha. Kuma kar mu manta wannan gomar, abin da yasa ake son a dukufa a ƙara komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma a dukufa wajen addu'o'i, ita ce goman da tarihin musulunci har abada ba zai manta ta ba, sakamakon irin ɗaukaka da izzar da musulunci ya samu a cikin irin wannan goma. Yaushe ne aka yi yaƙin Badar? An yaƙin Badar ne a goman tsakiya, 17 ga watan Ramadan, a ranar Juma'a, wanda Juma'a mai zuwa zai kasance muna da azumi 17, kuma nan zai yi daidai da ranar da aka yi yaƙin Badar, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba a taɓa ganin shaidan ba mafi kaskanta a duniya kamar ranar Arfa, kuma babu ranar da ya fi hallaka kamar ranar da aka yi yaƙin Badar, wanda shaidan ya kasance ya ga banansa ba na wasa ba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanko da mala'iku adadi mai yawa, domin adadin musulmi yan kaɗan ne, ba su wuce 313 ba, amma adadin kafirai sun kai 1000. Adadin mahaya dabba ma wanda suke kan abin hawa sun fi adadin musulmi, amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba musulmi nasara. Aka kashe kafiri 70, na daga cikinsu Abu Jahal, sannan kuma aka ribato kafiri 70, wanda wannan izza ce wadda take mai girma kenan. Da haka kuma babban dalilin da yasa shine komawa zuwa ga Allah. Ashe yanzu ma idan muka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala kuma muka dukuba muka ci gaba da addu'a, to har yanzu kuma nasara Allah tana nan, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba mu nasara. Da haka mu yi addu'a musamman a cikin wayannan abubuwa da ke, mu yi tawassuli da azumin da ke bakin mu, mu tuna ƴan uwanmu na Gaza, Palestine, Sudan, duk guraren da muka san ana tashin hankali, akan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu ɗauki. Saboda wannan Ramadana, abin da muke fata, Allah ya sanya shi ya zamanto shahara izzin lil Islami wal muslimin, ya zama wata ne wanda yake na izza da ɗaukaka wanda take ta musulunci da kuma musulmi baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ayar da muka tsaya a kai tana magana ne akan cewa, kamar yadda Allah ya ce, kad na'lamu, haqiqa tabbas muna da masaniya cikakka, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, tabbas abin da suke faɗa na bakanta maka rai game da sha'anin Ubangiji ko game da sha'anin Alkur'ani ko game da sha'anin addini yana ɓata maka rai. Allah ya ce mun san haka, amma ka sani cewa abin da za ka yi kafin mu kawo maka ɗauki da nasara, to shine walaqad na'lamu annahu yadiqu sadruka bima yaqulun, walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Mun san kana damuwa, amma ga magani, shine fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abdu rabbaka hatta kaje kai ta tasbihi, kana ta sallah, kana ta ibada. Anan ne malamai suka ce duk matsalar da ta sa dan adam gaba, to in dai ya riƙe sallah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi mafita. In dai ka riƙe sallar nafila, kana yi, kana tasbihi, kana yaban Allah, to wallahi ka jira, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka mafita. Na cikin misalin da malamai suke kawo, wani ya taba zuwa ya tarro Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ya ji kanshi da gafara, ya ce da shi, wallahi an mun sata a gidana. Ya ce wani abu ne na ajiye a gidana ya bata, na rasa yadda yake. Ya ce to kuma ina tunanin ko a gidan ne ya ɓace ban gan shi ba, ko kuma ɓarawo ya shigo. Sai ya ce mashi, to yanzu tun da dai sallah maganin komi ce, ta yi ka ci gaba da yin sallah, Allah Tabaraka ta'ala zai bayyana maka kayanka. Ya ce raka'a nawa zan? Ya ce je kai raka'a 40. Ya tahiye alallah, ya yi nafila raka'a biyu ya sallame, ya yi ta huɗu ya sallame, yana cikin ta shidda sai shaɗan ya tuna mai aiga inda kayan suke. Yanzu shikenan ya ce gobe ka dawo ko? To shikenan yana dawowa wajen Imam Ahmad dan Hanbal, sai ce ya ai na ga kayan. Sai ce dama na san shaidan ba zai barka ba har kai raka'a 40 bai tana maka inda kayan suke ba, saboda shi shaidan baya so ya gami ana ta sujada daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kenan kaga wannan yana cikin fa'idodi wanda suke na sallah. Wannan fa'idodin sallah maudu'i ne mai zaman kanshi, wannan mutum zai iya ɗauka yayi bahasi wanda ke ko na doktora ma a kanshi. Idan dai da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa innahum la yukazzibunaka, su ba sa danganta ƙarya zuwa gare ka, kuma sun san kai ba makaryaci ba ne ba, sun fi kowa sanin kai gaskiya ne. Shi yasa in sun zauna tsakanin su suna cewa wallahi mai gaskiya ne, sai dai kawai ba ma so ne mu kada girman mu mu bi shi. Allah ta'ala ya ce walakin zalimin bi ayati llahi jahilun, sai dai kawai azzalimai suna musu ne da ayoyin Allah. Sai Allah ya ce walaqad kuzibat rusulun min qablika, Allah yake lallashin manzon Allah, hakika an karyata manzanni kafin ka, ba kanka ba ne farau, amma fa sabaru ala ma kuzibu wa uzu, sun yi haƙuri akan karyata su da aka yi da cutar da su da aka yi. Kuma Allah ya ba mu labari a Qur'ani, mun sha buga misali da yawa Irin annaba daban-daban da aka cutar, irin annaba daban-daban da aka karyata, amma Allah ta'ala ya ce kenan hatta atahu nasruna, har taimakon mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah, ba wanda ya canza kalmar Allah. Kalmomin Allah kalmomi ne masu yawa. Allah ya ce kullu kana bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mislihi madada. A wata ayar yake cewa kuma da a ce ma gaba ɗaya za a iya samun cewa teku guda bakwai da alkalimma da kaza. Ayar da Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna la zanza. Da kalmomin Allah ba sa kariya. Mu ne ilimin mu da an dan taba ka kadan shikenan sai a kure ka, amma ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala abu ne da bai da ƙarshe. Allah ya ce to a nan kalimatullah ko ya zama kauniya ko ya zama shar'iyya. Akwai al-kalimatul kauniya, shine sama bakwai, ƙasa bakwai, ba abin da ya sai canza su, saboda Allah inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kuma akwai al-kalimat wanda suke ash-shar'iyya, kenan shine irin alqur'ani. Kaga ba wanda ya sai canza alqur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kenan la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, hakika ya zo maka abin da zai sa zuciyarka ta nutsu, ka samu kwancin hankali, labari daga cikin labaran annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya zo masa, ba dukkan labarin annabawa Allah ya bashi ba, dan Allah ya ba mu labari yayi, ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai wanda muka ba su, muka baka labarin su, akwai wanda ba mu baka labarin su ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka al'amarin yake, wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqasushum alayka, amma wa kallama Allah Musa taklima. To shi yasa ma a nan ka tambaya wai me yasa Allah yake ba annabi labarin annabawa? To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa mau'izatun wa dhikra lil mu'min. Ma'ana domin ya samu nutsuwa, ya ƙara a tabbatar da zuciyarsa. To mu kuma me yasa ake karanta mana tarihin annaba mu a matsayin mu na masu imani? Mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ai dan mu ma mu samu nutsuwa ne. Wala kad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. An gane ko? Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa dan haka wala kad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Kenan da haka mu ma dai liyusabbita alladhina amanu, in Allah ya ce ko, wa hudan wa bushra lil mu'minin. Kenan mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai dan ya tabbatar da zukatan masu imani, kuma ya zama shari'a, kuma ya zama bushara ga masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa koyaushe alqur'ani ya zamanto abin da zai tabbatar da zukatan mu akan addini. Allah ya sa a koyaushe alqur'ani ya zama shari'a a gare mu. Allah ya sa a koyaushe kuma alqur'ani ya zamanto mai bushara a tattare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala ba sai mun sake koma waccan aya ba, kai tsaye sai mu tashi bisa kan aya ta 35, faɗin Allah ta'ala wa in kana kabura alayka. Faddal Allah rahma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in kana kabura alayka iraduhum, wa in kana kabura alayka iraduhum, idan har ya maka girma ko yayi nauyi a gare ka akan ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iraduhum, kaucewarsu daga barin musulunci, ma'ana yadda kayi ta kiransu ka musu wa'azi sun kiya, idan hakan yayi nauyi akan ka ko idan hakan yayi maka girma saboda kai kwaɗayinka akan so kake sai kowa ya musulunta, to fa in istabata, idan har kana da iko kana iyawa, an tabtagi nafaqan fil ardi, ma'ana akan ka nemo wani wanda yake rami a cikin ƙasa. Idan aka ce annafaqo shine rami cikin ƙasa, abin da ake kira da suna asarabu, asarabu rami a cikin ƙasa, wanda amma yana da bambanci da ni da asarab ko, saboda shi asarabu shine kawalwainiya, an gane ko, irin yadda mutum zai ga kamar ruwa daga nesa akan kwalta, da ya iso wajen kuma sai gami sai ga ashe babu ruwa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kasarabin biqiatin, kasarabin a can wacce Allah da ayar da Allah yake cewa ka zulmatin, an gane ko, fi ba'd luji, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin lazina kafaru a'maluhum kasarabin biqiatin yasabu zamanu Ma'a hatta idza ja'u lam yajidu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Da Allah yake kamanta ayyukan kafirai gobe ranar tashar kiyama. Sannan kuma yana da bambanci da asirbu, an gane ko? Asirbu garki, asarabu kawalweniya, asarbu sai zama gidan kasa, an gane ko? Irin gidan yanyawa wanda wata dabba ce wanda take zawa sai ta yi rami a cikin ƙasa. Idan ta yi rami a cikin ƙasa kuma cikin shi sai ta yi ramuka da yawa. Kana ganin yanyawa za ta shiga cikin gidanta, ka tsare bakin ƙofa domin ka kama, sai ta fita kuma ta wani ramin can daban, an gane ko? To haka gidan yanyawa yake. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in kana kabura alayka iraduhum, idan kabura alayka ay azuma alayka, idan har yayi nauyi akan ka, yayi girma a gare ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kauce wasu daga barin musulunci, saboda kai kana kwaɗayin sai kowa ya musulunta. To fa in istata'ta, idan har kana da iko kana iyawa, an tabtagiya nafakan fil ardi, ka nemi wani rami a cikin ƙasa wanda zai zame maka mafaka, wata mashiga a cikin ƙasa, aw sulaman fis sama'i, ko ka nemo tsani, ma'ana kuranga, wani abin da zai zama kamar iskale a gare ka wanda za ka haura fis sama'i zuwa sama, fata atiyahum bi aya, ka zo musu da wata aya akan irin abin min maktarahu, akan abin da suka nema. Saboda ba mun karanta ba a baya, yana cikin irin abubuwan da suke nema ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tuskita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal malaikati kabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i wa lan nu'mina liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Shine kan irin wayannan abubuwa da suke nema kenan. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce mashi fa in istata'ta an tabtagi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama, idan kana da iko ka samu wata mashiga a cikin kasa da zaka shige dan ka zo musu da wata ayar da za su yarda da ita, aw sulaman fis sama'i, ko ka samu wani tsani da zaka haura sama da shi, fatatiyahum bi aya, ka zo musu da aya kan abin da suka nema. Idan har kana iya hakan ka aikata. Kaga jawabin in wa in kana kabura, jawabin shi na farko shine fa in istata'ta, sharadi na biyu da aka kawo, shi yasa ma aka sami aka sa fa'un. Jawabin kuma fa in istata'ta an tabtage nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fa ta'tiyahum bi aya, nan sai aka shafe shi ba a kawo ba, shine fa in istata'ta an tabtage nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i faf'al, an gane ko, ka aikata. To sai aka shafe ba a kawo ba. Ma'ana dai abin da ake nufi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka iya yin hakan ba. Ma'ana bakinka abin da Allah ya sabkan maka na mu'jiza, abin da Allah ya sabkan maka na hujjoji. Dan haka in ba su yi imani ba, ba abin da ke kanka sai dai kai ka yi haƙuri hatta ya hukuma Allah, har Allah ya hukuncinsa. Amma babu yadda za a yi don abin da suka nema, ma'ana ka ce kana ƙoƙarin dole sai ka kawo musu dan su ba da gaskiya, to ka yi haƙuri har Allah ya zartar da hukuncin shi. Walau sha Allahu, da Ubangiji tabaraka ta'ala ya so hidayatahum, ya shiryar da su, la jama'ahum alal huda, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara su akan shiriya gaba ɗaya, da kowa ya imani. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yana so, ai da kowa ya imani a duniya. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Ma'ana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ga dama, da duk duniya ba kafiri. Yawan Allah ya ga dama sai kowa ya musulunta. To amma ba hakan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saba, kuma ba hakan Allah ya tsara duniya ta kasance ba, an gane ko? To yanzu kai zaka tirsasa mutane ne har sai sun kasance, ma'ana sun ba da gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala? Ai fala takunanna min aljahilin, kada ka kasance daga cikin waɗanda ba su da wanda ba za su yi haƙuri ba akan hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Anan aljalu imma ya zama to jahilta al'amura ko hikimomin Allah, ko kuma nan aljalu ba wai ana nihin jahilci ba, ma'ana ana nihin as-safahu, ma'ana fala takunanna min as-sufaha kenan anan sai zamanto, ko kuma aljalu yana ɗaukan ma'ana ne wanda yake na rishin haƙuri, an gane ko? Ma'ana kada ka zamanto daga cikin masu kashin haƙuri, ma'ana ka yi haƙuri akan hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya da Allah ya ce wa in kana kabura alayka iradu, mukallita karo na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan aka buɗe jumlai ko ayar da in shartiyya, in har kawarwarsu ko kau da kai da suke yi daga barinka, ko kuma idan har sun kasance juya bayansu daga barin musulunci, daga barin abin da kake zo musu da shi na Alkur'ani, hakan ya girmama a kanka ko ya yi nauyi a gare ka, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ya ce fa in istata'ta, ma'ana sai aka bada amsa na jawabin farko. Wannan fi'ili na kabura, ma'ana kamar yadda muka gani, kala biyu yake zawa. Akwai kabura yakburu, an gane ko, ala wazni fa'ula yaf'ulu.
Idan ka ce kabura yakburu, kaga fa'ula yaf'ulu. To wannan shi kuma ya zo da dama a cikin Alkur'ani, kamar wannan gashi, wa in kana kabura, kaga kabura fi'li madi ne, alayka iraduhum fa in istata'ta. To kuma irin shi ne ya zo cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan asalin shi daga girman gawa ne, idan har ta yi nauyi, kaga in mutum babba ne to ɗaukan gawa sai zama mi ɗaukan gawa yana da wahala. Kenan kaga irin shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la tafa'aluna. Kaga kabura ma'ana azuma kenan, ya girmama. Irin shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. To har mudari'in shi kuma shi ma ya zo a cikin Alqur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Kaga kabura yakburu, fa'ula yaf'ulu. To kuma akwai wanda yake zawa kabura kin nan ya zamanto shi ba kabura ba ne ba, amma sai ya zamanto kabira ne, an gane ko? Kabira fi'ili madi, wanda shi kuma mudari'in shi sai ya zamanto yakbaru. To amma kabira wanda yake zawa a wannan nau'in shi a Qur'ani babu shi, da zuwa cikin Alqur'ani ba, sai dai mudari'in shi sai ya zo a cikin Alqur'ani da Allah ta'ala yake cewa wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kaga kabira yakbaru ne, wannan shi kuma na manyanci na shekaru, an gane ko? Idan har mutum ya zamanto ya girma, da Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, ma'ana kada ku cinye dukiyar marayu ta hanyar bannatarwa da banzatarwa, wa bidaran, ku yi gaggawa kada yaron hankalin shi ya kai yadda ba zai ra'ayi masa wasa da dukiya ba, ma'ana wai don jin tsoron an ya kabaru kar su girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku yi haka, ma'ana dukiyar maraya amana ce, kuma duk wanda ya ci ta ya ci ta balbal a cikin shi. Allah kare mu daga cin dukiyar maraya. Shi maraya kulawa ake da shi, kuma duk wanda ya kula da marayan wani sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula da nashi maraya. Kenan da haka dai Allah ya ce wa in kana kabura alayka iraduhum, idan har kawar da kansu daga barin ka, ma'ana daga barin addini, ka kira su zuwa ga imani sun ki, ma'ana da'awar da kake yi musu kana kiran su zuwa ga su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kai kana ta son kowanne ya yi imani, ma'ana ka kira su zuwa ga Alkur'ani ba su yi imani ba, ka kira su zuwa ga sunna ba su gaskata ba, sun doge akan kafirci da bidiyoyi, har ma suna fito na fito da kai akan haka, suna ƙoƙarin kare abubuwan da suke kai wanda yake nabanna akan su kare gaskiya. To idan hakan yayi maka girma, fa in istata'ta an tabtage nafakan fil ardi, idan har kana da iko, kana da dama, kana iyawa ka nemo nafakan fil ardi, wata mashiga a cikin ƙasa, wani rami cikin ƙasa, ma'ana kenan wanda zaka nutse ciki domin ka zo musu da hujja. Kenan kaga a nan kamar yadda muka buga misali da gidan yanyawa, ko kuma ya zamanto shi yasa ma har gidan ake kiran shi da suna ne annafiqatu, daga annafaq ne. To Allah ya ce fa in istata'ta an tabtagi nafaqan fil ardi, idan haka kana iyawa ka samu wata mashiga a cikin ƙasa da zaka nutse, aw sullaman fis sama'i, ko kuma wani abu na abin hawa. In aka ce sullam, kuranga, kuranga shi yasa ake kiranta da suna mai as-sullam. Shi yasa wani malami da ya littafi sai ya sa masa suna Sullamul Wusuli, an gane ko, ila ilmul usuli, ma'ana kuranga wadda take za ta sadar da kai zuwa ga ilimi wanda yake na tushe, an gane ko, sullam. Shi yasa iskale shi ma ana kiran shi da suna sullam, ko kuma a kira shi da suna, an gane ko, ad-durj, kamar da ake cewa ad-darajatu, an gane ko, saboda ana hawa ne daraja bayan daraja, daraja bayan daraja. Kenan da haka ko ka kira shi da suna mai al-mas'ad, abin da ake hawa, ko ka kira shi da suna al-ma'araj, an gane ko, abin hawa wanda zaka haura sama da shi. Kenan kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma ya'ruju fiha, an gane ko, abin da ke hawa zuwa ga sama. Kenan da haka dai idan har zaka shige cikin ƙasa dan ka zo musu da aya, ko kuma ka haura sama dan ka zo musu da aya akan abin da suka nema, jawabin sai aka shafe shi, shine fafa'al, to ka aikata haka. Kaga a nan aya abin da ake nufi shine mu'jiza, wani abu wanda yake gagara misali wanda zaka zo musu da su domin su yi imani. Ma'anar dai ayar, manzon Allah kada ka damu da irin abin da suke aikatawa, kada ya dame ka, tunda dai baka da iko akan ka je dole cikin ƙasa ka ɗauko musu wani abin da zai sa dole sai sun yi imani, ko ka haura sama ka zo musu da wata ayar da za ta sa dole sai sun yi imani, to kada ya dame ka abin da suke aikatawa. Ma'ana kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya tsari akan haka na duniya, ba yadda za a yi duk duniya kowa ya zama musulmi. Da Allah ya ga dama da kowa musulmi ne, kuma kamar yadda ba yadda za a yi kuma duniya kowa ya zama kafiri, dan Allah ya tsara duniyar a samu wasu masu imani kuma wasu wanda za su kafirce. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe a cikin Suratul Taghabun ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa fil ard lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce me? Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah shine ya halice ku, daga cikin ku akwai wanda suke kafirai, Wanda za su kafirce ma Allah. Sannan kuma wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai masu imani wanda za su yi imani, su ba da gaskiya da Allah tabaraka wa ta'ala, su gaskata manzon Allah. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah masani ne ko mai gani ne dangane da abin da kuke aikata. Kaga abun hikima na mamaki ma a cikin ayar, sai aka fara ambatawa kafiri kafin a ambaci mai mumini. To ka gani, da haka kuma a yau mutanen da suke raye a cikin duniya, da musulmi da kafirai, wanne suka fi yawa? Kafirai suka fi yawa. An gane ko? Kafirai su suka fi yawa, dan har yanzu musulmi gaba ɗaya ba su wuce miliyan 2,000 ba da ɗoriya kenan. Da haka kafirai su suka fi yawa a cikin mutanen duniya. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da'awa dai kawai za a yi ta yi, a yi ta kiran mutane zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana in an kira, kamar yadda muka ambata a jiya, akwai wanda Allah zai bashi iko ya saurara, ya fahimta, kuma ya ba da gaskiya. Akwai wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai kaddare shi da shi kuma kawai zai saurara, ya fahimta, kuma ya ce ba zai bi ba. Kamar yadda an yi haka da sauran annabawa, akwai 'yan sami'na wa atana, akwai 'yan sami'na wa asaina, akwai kuma wanda su ba za su ma saurara ba, ballantana su fahimta, kuma ballantana su yi me, ballantana kuma su ba da gaskiya. Kenan dai da haka Allah tabaraka wa ta'ala ne ya kaddara al'amurra. Daga cikin mutane akwai wanda kai tsaye za su saƙon Allah su yi imani, akwai kuma wanda ko sun ji sun fahimta ba za su yi imani ba, akwai kuma wanda dama ba su fahimta amma ballantana su yi imani. To haka duniya ce take ta tafiya. Wanda zai tsaya ya saurara sai ya fahimta sai ya imani, wani kuma zai tsaya ya saurara ya fahimta kuma ya ki, saboda son zuciyar shi ko saboda wata maslaha wadda take ta daban. To kaga wannan aya shine sai malaman tafsiri suka ce kamar aya a wani kallo idan kai mata ta wata mahanga, kamar ƙalubale ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtagi nafaqan fil ardi aw sulaman bis samai fatatiyahum bi aya fafa'al. Ma'ana idan har dai kauce wasu daga barin addini hakan yayi nauyi a kanka, yayi maka girma, kana ganin ba za ka iya yin haƙuri ba, to in ka iya shige ka nutse a cikin ƙasa don ka zo musu da wata hujja don su yi imani, ko kuma haura sama don ka zo musu da wata aya don su yi imani. Sai kuma malamai suka ce in ka kalle ta kuma a wata mahanga, kuma lallashi Allah yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na dan gatan Allah. Ma'ana dai, ma'ana tun da cewa abin da ayat take nufi, da ko da za ka shige cikin ƙasa, duk abin da suka ce ka kawo ka zo musu da shi, ko da za ka haura sama da suka ce ba za su yi imani ba, sai ka tsage teku gaba ɗaya, ma'ana sun ga ruwa ya bulbulo, to in kai hakan ba za su yi imani ba. Da suka ce lan nu'mina laka ta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, da suke ce aw takun laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, da Allah zai kaddara ga gonar taka, kuma kawai a gonarka kadai ake ruwa, kuma ita kadai take yi manya take hutawa, su kai da hakan, to kuma wani abin za su nema ba za su yi imani. Kuma da suke cewa aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis samai, da a ce kana da wani gida wanda yake na gwal, ko kuma ka hau sama ba kuranga kawai ka bare su ga ka shige, kamar yadda suka faɗa ko aw tarqa fis samai, suka ce walan nu'mina liruqiyika, kai ba za mu ma gaskata ba, hawa kai ta za mu sihiri ne. Suka ce abu guda zai sa mu gaskata ka, hatta tunazzila alaina, an gane ko, kitaban naqra'u, ma'ana sai dai ka zo mana da littafi kowa da sunan shi, gashi Allah ne ya turo ka kuma zuwa ga wani ga littafin shi, wani shi ma ga littafin shi, kowa a duniya zama yana da littafi. To Allah ya ce ko da an yi haka, ma'ana ba za su yi imani ba, saboda ka'idai shine innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Dukkanin wanda kalma ta bata ta tabbata a kansu, to har abada su kuma za su yi imani ba. Da za ka zo musu da kowace irin aya, to ba za su yi imani ba, ma'ana har sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi. Kenan shi yasa Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so da ya tarar da su akan shari'a, kowa ya zama mai imani. An gane ko? Fala takunanna minal jahilin, kamar yadda muka faɗi faɗin Allah ta'ala walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Allah ya ga dama da kowa ya imani, kamar yadda Allah ya ce walau sha rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Yanzu ma da ake saɓani, ai hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da wasu abubuwa da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Da Allah ya ga dama duk duniya ba wanda zai ce wani dan dariƙa ne, wani dan izala ne, wani dan shi'a, da duka sai Allah ya maida mu al'umma ne guda ɗaya, kowanne kuma ya zamanto abu guda za mu yi koyi da shi ko ba za mu yi saɓani ba. To ba haka Allah ya so ba. Amma walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida, sai dai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna ta saɓani, wannan ya ce shi kaza, wannan ya ce shi kaza, illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, sai Allah ya taimake shi, sai ya dora shi kan alqur'ani da sunna. An gane ko? Sai ya riƙe alqur'ani gangan, kuma sai ya riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da haka a nan akwai asar da aka rawaito wajen walau sha Allah la jama'ahum alal huda. Ali bin Abi Talha Ya faɗi wani asar zuwa ga Abdullahi dan Abbas, yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yahrisu an yu'mina jami'an nas. An gane ko an yu'mina jami'un nas. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana bala'in san duk mutanen duniya kowa ya imani. Shi ya san manzon Allah a ce duk duniya ba kafiri, saboda shi annabi da san shi ne ya zama to da al'umma sa ba wanda zai shiga wuta. Abin da yake buƙata kenan. To wa yataba'uhu alal huda, kowa ya bi shi a bisa kan shari'a. Fa akhbarahu Allah annahu la yu'minu illa man qad sabaq. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba fa wanda zai ba da imanin, ba fa wanda zai ba da gaskiya sai wanda illa man qad sabaqa lahu min Allah sa'adata fi zikr al-awwal, sai wanda tun azal wajen wannan inna ahadakum, an gane ko, yujma'u khalqu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudghatan duka misla zalika thumma yusallu ilayhi al-malak fa yanfukhu fihi ar-ruha wajen fa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi, an gane ko, wa amalihi, an gane ko, wa shaqiyyin aw sa'id. To tun a wajen wannan rubutun na farko, sai wanda Allah ya rubuta dan aljanna shine zai shiga aljanna, sai wanda duk wanda Allah ya kaddara kuma ba zai shiga aljanna ba, to kuma ba zai shiga aljanna ba. Kenan dan haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Allah yana lallashin shi ne, ba dukkan kowa zai yi imani ba. Da haka idan kayi wa'azi, kayi da'awa, to kuma shari'a Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake ba da ta. Kai kasim ne, amma mai ba da shari'a shine Allah Tabaraka wa ta'ala akan kai da kuma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da haka ya ce fala takunanna minal jahilin, kada kasance daga cikin marasa haƙuri wanda ba za su yi haƙuri akan hakan ba, ko fala takunanna minal jahilin, kada kasance daga cikin masu jahilta al'amura ko kuma masu jahilta hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce ni inna ma yastajibu.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Na'am.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ma, ka sani kadai, alladhina yasma'una, waɗanda suke sauraren alqur'ani, saurare na fahimta, saurare wanda yake na ɗaukan izina, yastajibu, to su kadai ne za su iya karɓa kiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ma'ana inna ma yastajibu alladhina yasma'un, ka sani kadai wanda za su karɓa kiran kai zuwa ga imani, alladhina yasma'una, su ne waɗanda suke sauraron ka, saurare na fahimta, saurare wanda yake na ɗaukan izina. Wal mauta, su kuma kafirai, ko wal mauta, dukkan matattu, ya ba'athuhumullah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe su. Idan aka ce al mauta ana nihin kafirai kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamanta kafirai ne da matattu saboda duk matsayinsu ɗaya. Kamar yadda kafiri, kamar yadda matacce baya ji, to shi ma haka kafiri baya ji saboda jin bai yi masa amfani ba. Kamar yadda matacce baya fahimta, to haka kafiri shi ma baya fahimta dan fahimta bata yi masa amfani ba. Wal mauta yab'asuhumullah, Allah zai tada su kenan a gobe alkiyama, summa ilaihi yurja'un, sannan za a maida su gaba ɗaya ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sai Allah ya musu sakayya, ma'ana da sakamakon ayyukan da suka aikata. Wannan aya an buɗe ta da innama. Innama adatu hasrin, da kaga Allah ya ce innama, ka sani kadai, an gane ko, ba wasu, ma'ana kenan adatu hasrin. Innama yastajibu alladhina yasma'un, to ka sani kadai dai masu karɓa kiran ka zuwa ga imani, wanda za su ba da gaskiya su gaskata ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne masu sauraron ka, saurare wanda yake na fahimta. Haka a nan kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambata masa cewa shi alqur'ani li yunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu alal kafirin. Za a yi da'awa, amma wanda Allah ya rubuta masa rabar rayuwa, rayuwa ingantacciya ta imani, rayuwa ta musulunci, to sai ya karɓi kiran, sai alqur'ani ya zamanto sai ya rayar da zuciyarsa. Sannan kuma wa yahiqqal qawlu alal kafirin, sai kuma maganar Allah kuma sai ta tabbata, ma'ana akan wanda suke kafirai wanda su kuma su yi imani ba. To da aka ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un, malamai na tafsiri suka ce a nan magana ta cika, ma'ana bakin nan magana ta cika, abin da zai biyo baya to kuma sabuwar jumla ce. Wal mauta yab'asuhumullah, matattu Allah zai tashe su gobe ranar tashin alkiyama, summa ilaihi yurja'un, sannan kuma gare shi ne za a mayar da su. To a nan wajen kalmar wal mauta shine malaman tafsiri sai suka kara ma juna ilimi. Wasu daga ciki sai suka ce al mauta abin da ake nihi mautal qulubi la mautal ajsad, ma'ana ana nihin mutuwar zuciya shine wanda bai karɓi imani ba, bai shirya ba, an gane ko, ba mutuwa ba wadda take ta, ba mutuwa ba wadda ta shahi abin da ya shahi, ma'ana mutuwa wadda take ta gangan jiki, ba ana nihin matattu ba wanda suka mutu. A wal mauta a nan abin da ake nihi wanda zukatansu suka mutu ba su karɓi shirya ba. Kenan da haka an kamanta su ne wajen rishin ji, kenan sai abin ya koma kamar babin tashbihi da isti'ara kenan. To da haka daga cikin wanda suka tafi akan wannan tafsiri na almauta ana nihin kafirai, akwai irin su Abdullahi bin Kasir a cikin tafsirin sa, Akwai nan Imamu Suyuti a cikin tafsirin Jalalaini, shi ma ya tafi akan cewa wal mauta abinda ake nihi ma'ana matattu waɗanda suke ba musulmi ba. To da haka wasu kuma daga cikin malamai sai suka tafi akan cewa jumhurul mufassirin suka ce wal mauta ba wai matattu kadai ba, a'a, ba kafirai kadai ba, dukkanin wanda ya mutu, da kafiri da wanda ba kafiri ba, ai dukkan su Allah zai tayar da su. Kenan wal mauta yab'asuhumullah summa ilayhi yurja'un, sannan kuma ga zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ne za a mayar da su. To shine kaga anan idan muka ɗauka, mu ɗauki ayar wal mauta yab'asuhumullah a matsayin am, ya fi mukhassasai da kafirai kadai yake nufi, saboda kafiran da wanda ba kafirai ba idan Allah zai tashe su ko. To da haka wal mauta yab'asuhumullah kenan dukkanin waɗanda suka mutu Allah tabaraka wa ta'ala zai tashe su a gobe na tashin alkiyama, summa ilaihi yurja'un, sannan kuma ga Allah zai da su. To kuma idan muka kalli maganganun guda biyu duka babu cin karo da juna, kuma ba sa nesa da juna, saboda matattu waɗanda zukatansu suka musu matattu ne, Allah ma ya kira su da suna matattu ne. A ayar da za ta zo can gaba cikin suratul an'am, Allah ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Yanzu wanda ya zamanto matacce, fa ahyaynahu, muka rayar da shi, an gane ko, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi nas, muka sa masa haske na musulunci wanda yake tafiya da shi a cikin mutane, kaman masaluhu fi zulumati, wannan a kamanta shi da wanda yake cikin duhu na kafirci, laysa bi kharij minha, wanda ba zai fita daga ciki ba. Allah ya ce kazalika zuyina lil kafirin ma kanu, haka aka ƙawata makafirai abinda suka kasance suna aikata. Kenan kaga ashe wanda shi yasa ake cewa kaga wai ba ma kafiri ba, ai ko mutumin da yaki karatu yaki ya zama kamar matacce ne. Ba wani malami yake cewa ba, Imamu Zarnuji da ya kawo baitutukansa a cikin talimin ya ce al'alimuna, yake cewa aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Yace su wanda ba su san komai ba addini, yace wallahi matattu ne, kafin ma su mutu su gawa ne kawai a doron kasa, saboda ba su yi karatun addini ba, ba su san komai ba. Duk abin da zaka sani kuma a duniya da duk irin wayewar da zaka samu, ka yi doktora a kowane ɓangare, wallahi baka san addini ba, kai jahili ne. In dai baka san addinin musulunci ba, wallahi kai jahili ne, duk irin wayewar da zaka yi, duk irin kwarewar da zaka yi. To amma malamai kuma ma'ana ko da sun mutu su kuma rayayyu ne, saboda wannan ilimin nasu yana nan, kuma wannan karatun sun karantar da wasu, wasu ma za su karantar da wasu, kuma haka abin zai ta amfana duniya ma'ana har zuwa tashin alkiyama. Sannan kuma ai me yake gani, ido ne yake gani ko kuma zuciya? Allah ta'ala ya ce ai akwai diyawa makafi da ba sa gani, amma sun fi wanda idan su warai su kuma suna gani ko? Saboda fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ma'ana ba wai idanuwan bane suke makamciya, ai suna gani, kila ma sun fi ka gani, amma mai zuciya ce ta makamce, ba ta iya ganin gaskiya ballantana ta bi. Kenan kaga wannan min babin tahakkum ne da kuma kaskantar da su wal izdirai alaihim. To shine Ibnu Jarir at-Tabari, Imam al-mufassirin, a cikin tafsirin sa yace ya'ani da Allah tabaraka wa ta'ala yace wal mauta yab'asuhumullah, shi ma yana tare da su Ibnu Kasir kenan, yana tare da su Imam Suyuti. Sai yace anan ai kafirai Allah zai tara su tare da matattu a gobe na tashar kiyama, saboda za su tashi a matsayin su su ma gawa ne. Kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su cikin lissafi matattu saboda ba sa ji balantana su hankalta, ba sa lura da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, ballantana su tunatu, ballantana su wa'azu, ballantana su yi nesa dangane da karyata manzannin Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa ilaihi yurja'un, sannan kuma ga Allah tabaraka wa ta'ala za kuma ko mun dadewa dai idan mutum ya zo to za a mai da shi zuwa ga Allah. Kuma ku lura duk ayar da take magana akan komawa zuwa ga Allah ba ta cewa mu za mu koma da kawuna ba, tilas za a maida mu. Summa ilaihi yurja'una, maida mu ne za a yi. Da aka yi ta mutuwa ko kaki ko kaso dole sai ka mutu, an gane ko? Akan kaida kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Akan kaida aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kenan da haka dai sai sa Allah tabaraka wa ta'ala aya ta ƙarshe da ya saukar da ita a cikin Alkur'ani, wadda daga ita Allah bai ce ba bayi komai ba sai an tashi gobe gaban Allah, ita ce faɗin Allah ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan aya ita ce ta ƙarshe tsakaninta da rasuwar manzon Allah kawai in tsiranin kwanaki ne. Allah ta'ala ya ce wattaqu, ku ji tsoron yawman, wani yini na musamman wanda shine yinin alkiyama, turja'una ila Allah, za a maida ku zuwa ga Allah fihi a wannan ranar ta alkiyama, summa tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika ma kowace rai ma kasabat, abinda ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa ba. Da haka saboda wannan ranar ne Ma'ana limisli zalika to falyamal amilun, ma'ana ko limisli hadha falyamal amilun. Saboda wannan ranar duk mai aiki ya aiki, duk mai tanadi ya tanadi, kuma wannan rana ce za ta zo. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu wa wajadu ma amilu hadiran wa la yuzlimu rabbuka ahada. Allah ta'ala ya ce summa ilayhi yurja'una, za a mai da kowa zuwa ga Allah, kuma fa yujazihim bi amali sallama, kowa sakayya da ayyukansa. Sai Allah ta'ala ya ce mai aya ta gaba.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Na'am.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu, ai kafiran Makka sai suke cewa laula nuzila alaihi ayatun min rabbi. Yo me yasa halla, wai nan suna nuna tahdidi ne, zaburarwa. Me ma ya hana, me yana Allah tabaraka wa ta'ala ya sabkan ma manzansa sallallahu alaihi wasallama ayatun min rabbi, aya daga Ubangiji? Wa qalu, suke cewa su kafiran Makka, laula nuzila, ai halla nuzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukan mai ba da wata mu'jiza ta musamman daga ubangijinsa? Ai mun ga sauran annabawa a tarihi an ce Allah yana sauka musu da ayoyi bayyanannu. Qul, annabi faɗa musu, inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki qadirun, mai iko ne, ala an yunzila aya, akan ya saukar da duk irin ayar da ya ga dama, sawa irin abin da suka ambata da wanda ma ba su ambata ba, walakin na aksarhum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su ba su san hakan ba, ban san saukar ayar ba bala'i ne. Dan adam da ya sani ba zai burace ba Allah ya turo aya ko ya turo mu'jiza, saboda da an turo aka yi musu to kuma shikenan zai zama sanadiyar halaka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi. Wannan laula kin bi ma'ana halla, an gane ko, halla bil ha, an gane ko, litahdid. Suna cewa me yasa, dan me yasa Allah bai sauka mai da mu'jiza ba? Ai kamata yi Allah ya sauka mai da wani abu gagara koyo gagara misali irin sauran annabawa, kuma mu ga ayar a fili bayyananna, an gane ko. Kenan kaga kamar me suna buga misali ne, suke cewa kan naka, kamar irin taguwa, inji mai Jalalaini yake cewa kan naqati wal asa wal ma'ida, wai kamar taguwa da Allah ya turo ma mutanen Annabi Salihu. To kaga Allah ya turo musu taguwa, amma da basu ba me ya faru? Sai Allah ya halakar da su. Fa aqaruha fa asbahu nadimina fa akhazahum al azab inna fi zalika al aya wa kana aktsaruhum mu'minin. Kenan wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To sannan haka kuma sanda ta Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo da shi, shi ma a ƙarshe kaga ai duk ita ta zamanto tana cinye, tana haɗiye dukkanin irin abubuwan da suka yi na tsahi na dabo. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo aya ba yi imani ba, sai Allah ya halakar da mutane. Suke cewa kal ma'ida, kamar ma'ida ta Annabi Isa, ba sun ce ba rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah ya ce qala Allah inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibu adhaban la u'adhibu ahadan min al'alamin. In fa har aka saukar muku, zan saukar, to kuma duk wanda ya butulce ko ya kafirce bayan saukar da wannan ma'ida, to zan mai azaba da ba zan ma kowa irin wannan azaba ba daga cikin halittu. An gane ku? Muka ce kenan alami zamanihim ana nihin mutane wanda yake na zamanin su, ko kuma ya zamanto wanda suka fi kowa tsananin azaba su ne da kuma mutanen ali fir'auna da Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ali fir'auna ashadda al'azab. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, suna faɗi. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa sai yake cewa al-Jami'u li ahkamil Qur'an, ya ce dukkan wannan fa ta'annutan ne ba da zuhurul barahin, ma'ana duka wannan izgili ne, an gane ko, ma'ana ya kasance duk abubuwa ne da kafirai suke yi, an gane ko, na izgili da ayoyin Allah bayan bayyana hujjoji, bayan Alkur'ani ya zama gagara koyo gagara misali. Tunda ai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ce musu je su kawo irin Qur'anin sun kasa, an gane ko, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min misli wa shuhadakum min dunillahi kuntum sadiqin. Ko da yake ashe da farko abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya ce, ma'ana am yaqulu naftara, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkira Alqur'ani. Sai aka ce to shikenan aje, idan har za su iya su je su kawo kwatankwacin Alqur'ani, sai suka kasa. An gane ko? Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftara, an gane ko? Suna cewa kai ka kirkire shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa musu cewa idan an sun ce haka, to su zo mana da irin kwatankwacin Alqur'ani, wani Umar satatu min dunillahi kuntum sadiqin. An gane ko? Ku je ku kawo irin Alqur'ani, sai suka kasa, sun kasa kawo Alqur'ani. Sai Allah ya ce to aje a kawo sura 10.
Sura 10 ma, qul fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. Mun ji kuna cewa shi ya kirkira, to ku je ku kawo kuma sura 10 kacal. Alqur'ani na da sura 114, ko ku je ku kawo sura 10 wanda su ma kirkira ne, kuma ku kirkiro da shi. Ai shi kuma Larabawa ne kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma suka kasa. Aka dawo kan sura ɗaya wanda ayar Bakara bayan an zo Madina kenan ko Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa du'u shuhada'akum in kuntum sadiqin. Shi ma suka gaza. To aka dawo dai kaga sura mafi kankanta, ko da kamar suratul Kausar ko suratul Asr ko suratul Ikhlas, duk suka kasa. To da haka shine sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ba wai irin abubuwan da suke gaya maka ba, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ayoyin nan da muka karanta, abin da zaka faɗa musu, qul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya. Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne a koyaushe ya saukar da kowace irin aya ya ga dama, abin da suka nema kuma abin da ba su nema ba, kowace irin aya suke so Allah zai saukar. To nan akwai kirawoyi guda biyu, qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila aya, wannan ita ce kira'a ta jumhur, an gane ko? To amma kun san tun a suratul Baqara farko mun yi bayanin da Abu Amr al-Basri da al-Imam Ibn Kasir, duk inda irin wannan kalmomin suka zo a cikin Alqur'ani, yunazzila, tunazzila, munazzilun, an gane ko? So suna karantawa ne bit takhfif, suna karantawa misali ala an yunazzila, sai su karanta ala an yunzila. To amma a nan kadai Abu Amr al-Basri ya wafaka ma jumhurul qurra, shi ma sai karanta ala an yunzila aya. To dama haka ne, ma'ana sai in wasu gurare kaɗan kamar cikin suratul Hijri na ma sun karanta da shadda, kamar yadda a cikin suratul An'ami Ibn Kasir ya karanta da shadda, kamar yadda kuma a cikin suratul Isra'i shi ma Ibn Kasir sai karanta da shadda a cikin suratul An'ami kenan, Abu Amr al-Basri shi kuma sai karanta da shadda kenan. Da haka dai duk inda suke yunazzila ko yunazzila, da haka nan kirawoyi ne guda biyu, imma ala an yunazzila aya ko ala an yunzila aya, akan Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wata aya. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walakinna aksarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su ba su da masaniya. Da yawa daga cikin mutane ba su san ba saukar da aya ko mu'jiza ba shi ba ne gata ga dan adam, gata shine kar a saukar, an gane ko? Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan ya saukar abin da zai jawo bala'i. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da abin da aka nema kuma sai ba a yarda ba, aka ƙara taurin kai, ba a yi imani ba, to sai Allah ya gaggauta kawo hukuma. Duk a tarihi babu wata al'umma da ta nema a kawo mata aya, ayar ta bayyana kuma suka kafirce, kuma Allah ya ƙyale su. Eh, in dai ayar ta bayyana, an gane ko, to kuma kai tsaye sai halaka. Da an nemi aya to Allah tabaraka wa ta'ala sai saurara, dan da an kawo ayar kawai halaka ce. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana mamu al'umma manzo Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun wa atayna samuda naqata musiratan fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ta'ala ya ce babu abin da ya hana mu mu turo da aya ta hallakarwa ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa an kazzaba biha al-awwaluna, sai dan na farko da aka saukar da aya karetawa suka yi. Allah ya ce ga misali wa atayna samudan naqata, ai mun ba samudawa taguwa, mutanen Annabi Saleh, a gane ko, musiratan, suna ganin fazalamu biha, sun ga ayar Allah, ga taguwar ta bayyana, su sha yau gobe da sha, suna da shirbin wala shirbu yawmin ma'lum da Allah tabaraka ta'ala bar labari a cikin Alqur'ani, su sha yau gobe ita ta sha. To amma a ƙarshe suka butulce, suka kafirce. Allah tabaraka ta'ala ce to ka shedi a bar neman aya, ba ma nusul bil ayati illa takhwifa, muna turawa da ayoyi ne na mu'jiza ga garba ɗau, ma'ana dan tsoratarwa. Haka kamar yadda Allah ne ya ce in mun ga dama inna sha'anu nazzil alaihim minas samai ayatan fa zallat anaquhum laha khadi'in. Kenan da haka rishin saukar da ayar shine gata, saboda idan suka karyata to sai a halakar da su, kamar yadda aka halakar da Adawa, kamar yadda aka halakar da Samudawa, kamar yadda aka halakar da mutanen Madaina, kamar yadda aka halakar da mutanen Annabi Lutu, kamar yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, da dai mutane da dama wanda suka gabata na sauran al'ummomi. To kaga a nan ai yayin da ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan da haka ba a zo da ayar ba, ba a zo da mu'jizar ba, an taba shiga cikin rintsi tun annabi na raye, al'amari yayi zafi zafi ya tsananta, musamman hamiyar Watis, sahabbai sun shiga cikin wani irin hali, manzon Allah da kanshi ya shiga cikin wani irin hali a Ta'if da manzon Allah an jefe shi, an mai jina jina. A ƙarshe kai tsaye sai mala'ika ya ce ya Allah ya turo shi, ya ce dan aikin Allah ne zuwa gare ka, me kake buƙata a ba jama'a? In ɗauko manyan duwatsunan guda biyu kawai a rufe gaba ɗaya yankin na Makka da kewaye gaba ɗaya, kowa ya mutu a huta, ko kuma me kake buƙata? Ko kuma abin da kake buƙata a ɗan saurara ka ci gaba da yi musu wa'azi, yau ɗaya can ya musulunta, can biyu su musulunta, ko in ma ba su musuluntan ba Jikokin jikokin su suka musulunci. Annabi ce na zaɓi na biyu, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a dai bar ni da su, yau ɗaya musulunta, gobe ɗaya musulunta, saboda kan ka'idar, saboda shi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ma'ana saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a dai bar ni da su, ma'ana da kaɗan kaɗan har su musulunta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mu to ka wasu dan ka zama rahama ga talikai. Kenan da haka annabi rahama ne ga masu imani, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama kenan rahama ne ga musulmi, kuma rahama ne ga kafirai. Wasu malamai suna magana cewa annabi rahama ne ga kafirai kadai, ko kuma a rahama ne misali ga muminai kadai. Wasu kuma malamai suna cewa rahama ne ga muminai, rahama ne ga kafirai. Ƙarin bayani da fashin baki insha Allah sai mu bari sai gobe, tunda na ga suna cewa lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zama daidai daidai da sai daga Allah tabaraka ta'ala cicin awa ɗaya mun ƙara kuma minti ɗaya ba. Abinda muka faɗa daidai daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya shirya mu. Gobe in muka zo insha Allah sai mu karkare bayani akan aya. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, Allah ya shirya mu, ya shirya bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirya shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ya kara mana, matattun mu Allah ya da musu rahama, mu da muke sarara mu suka da mana kyau ta ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yanda muka yi goman farko, Allah ya sa mu yi goman tsakiya da ta ƙarshe. Allah ya sa mu na cikin da za a yi wa rahama da gafara da yanta bai daga barin shiga wuta. Yadda muka shigo goman nan ta farko ta rahama, ta tsakiya ta gafara, Allah ya sa mu na cikin da za a gafarta ma. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ta abin da mu roƙa mana alkhairi, Allah ya bi mu sani, Allah ya ba mu na shirya, Allah ya kare mu. A dunkule kowa bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa, kowa abin da yake jin tsoro na shari'a Allah ya masa maganin sa. Allah ya zauna da Nijar lafiya, Allah ya sauko da sabon arziki. Allah wanda baya da aiki Allah ya bashi aiki, wanda yake da aiki Allah ya ɗauka shi cikin aikin shi. Duk abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya bi mu sani, Allah ya ba mu na shari'a, Allah ya kare mu. Yadda muke haɗuwa Allah hada mu aljanna. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sun ma sun shiga ma'aurata, wasu na cewa masu aure ko?